Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bara a kufai, babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin sana'a ne? Kila dan ba mu guri, kar ka damu Honorable, tare muke da shi, shine ma ya kawo ni gurinka. Shi dan uwana ne, ko menene ka faɗa min a gabansa. Kallon sa ya ƙara ƙwarin gwiwa da rashin tsoron da ya gani a tattare da shi yasa ya ƙara burge shi. Safarar miyagun ƙwayoyi ne a manyan jihohin arewacin Najeriya. Zaka iya? Zan iya, amma nawa ne kaso na a ciki? Ya tambaye shi da murmushi a fuskarsa. Kaso 10%. Ban amince ba, sai dai in zaka bani kashi 40. Wannan harkar da kake gani ba tawa bace ni kaɗai, mu uku ne a ciki, ka yi haƙuri da kashi 15. Gaskiya ya yi min kaɗan, hatsarin da yake tattare da harkar zaka duba. Idan ka amince da kashi 25 matsayi da magana. Wani ɗan tunani ya yi sai ya ce ya amince. Kamar wasa ya fara harkar, cikin kankanin lokaci ko ya zama babban dila na miyagun ƙwayoyi. Yau ba shi a wannan jihar, gobe ba shi a wancan jihar. Sai da ta waiga gefe da gefa ta tabbatar babu mai wucewa a hanyar, ta fito daga cikin Napep ɗin da matsanancin sauri ta afka cikin shagon. Daman tun kafin su karasa unguwar ta ba mai keken kuɗin shi. Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyi, hawayenta duk biyu da da kirjinta, a zuciyarta take godiya ga Allah da ya kasance unguwar ba mai yawan jama'a ba ce, shi yasa babu wanda ya ga shiganta cikin shagon balle har wani zargi ya darsa a zuciyarsu game da ita. Da kallo mai keken ya bi ta har zuwa lokacin da ta shige cikin shagon, a ran shi yake ayyana duk yanda aka yi bata da gaskiya. Tawa baki ya ɗage kafaɗa alamun ko a jikinsa ya ja Napep ɗin shi ya gaba. A zuciyar shi yake ta tunanin ko me ya kawo kyakkyawar yarinya kamar ta irin wannan surkullen lungun cikin wani ɓoyayyen shago. Rashin samun amsar ya sa ya watsar da tunanin yana sake ɗauko gudan dubun da ta bashi don tabbatar da na gaske ne ba jabu ba. Tafiya ce da bata wuce ta 200 ba ta bashi ₦1000 ta ce ya bar canjin, shi yasa yake ta mamaki da wasu wasi. Ganin dubin ta gasken ce ba ta ganye ba ya sa shi sakin murmushi. Lallai yau dole Arma mai shayi ya yi mishi haɗin kauri ya kwashi lagwada, don yau kakar shi ta yanke saka. A tsorace suka ɗago kawunan su don ganin wanda ya shigo, sai suka yi kicibis da ita. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, murmushi suka yi mata suka ci gaba da abin da suke yi. Matasa ne su huɗu zaune akan tabarma, a tsakiyar su tulin garin hodar iblis ce a cikin wani baho dan madaidaici. Ɗaya daga cikin matasan yana ta zuba garin a takarda cikin hanzari yana miƙa ma 'yan uwan shi suna naɗewa kamar ɗaurin maganin basir. Cikin sauri suke naɗewar cike da gwanancewa, sai su saka a wata bakar leda da take buɗe a gabansu. Fatima, kin so makara fa da baki zo ba har aka gama naɗewa, tabbas ba zan baki ba wannan karan. Na lura kamar kin fara gajiya da abar. Baki san da yawan mutane neman ta suke ido rufe ba sa samu ba. Duk ƙarshen sati masu roƙon in kawo musu kaya yawa suke da, amma duk da haka ba kowa ke samu ba. Ke kuwa tsabar gata da damuwar da na yi da ke tun kafin in gama rarraba kayan nake faɗa miki ta iso, amma kowane lokaci sai kin nemi ki yanke kwana ki yankwana ni. Haba mana Moses, daɗi na da kai mita kamar shin kwan makauniya, yanzu dai ba gani na iso ba. Ka san yawan 'yan matan da suke jira na in kai musu kayan nan kuwa, ba wasu wadatattun kuɗi ne a hannuna lokacin da ka kira ni. Kuma ina Islamiya a lokacin, dole sai da na koma gida a gurguje na yi wa Hajiya ta kwalemar ɗaki sannan na taho. Don wannan satin tsoho ya yi dungun hannu. Daga idanuwanta ta yi ta kalli sama da ƙasa, gefe da gefe na shagon. Kyau baki ta yi alamar kyama sai kuma ta yi dariya. Moses baka da kyau, shi kuma nan akurkin waye, ka san da ƙyar mai Napep ya gane kwatancen da ka yi min. Me ya faru da wancan shagon naka? Ke manta kawai mutane sun fara sa min na jiyamu, shi yasa na canza sheka, kar ki yi mamakin nan gaba ki sake jina a wani maɓuyan. Yanzu dai kawo kuɗi ga kaya ki wari. Ya miƙa mata wani babban ƙullin bakar leda yana kallon ta da jajayen idanuwansa. Jakan da ke rataye a kafaɗarta ta janyo bandar ɗin 200 na 10,000 ta ciro ta miƙa mishi guda biyu, ta ɗauko wasu kyawawan awarwaro na gwal guda biyu ta miƙa mishi. A kwalemar da na yi wa Hajiya ta na samo waɗannan, a ci gaba da haƙuri da ni, sati na sama zan yi tanadin isassun kuɗi kafin kaya su iso. Murmushi yayi yana kallon awarwarayen yana kissima kuɗaɗen sa a ran shi. Kar ki damu Hajjaju, kin san sana'a ta sassauka ce. Kuɗi ko kayan kuɗi babu wanda ba na karɓa, balle ke ai an riga an zama ɗaya, ko babu kuɗi zan iya baki kaya. Ledar ya miƙa mata, ita kuma ta sa hannu biyu ta karɓa kamar ta amshi wani abu mai matuƙar daraja, ta sauke jakar kafaɗar ta saka ledar a ciki.
Gwaska, ga wata leda can, ɗauko mata ta haɗa da ita, wanda ta kira da Moses ya sake faɗin haka. Gwaska ya kalli inda hannun Moses yake nuni, sannan ya miƙe yana layi wandonsa rabin ɗuwawu a sauke. Ya ɗauko ledar yana tangaɗi kamar zai kifa a jikinta ya miƙa mata. Hajjaji, a sha lafiya, in dai kika riƙe waɗannan kayan da kyau kina sha akan lokaci, to tabbas duniya duka lebar zaki ganta. Dariya ta yi ta karɓi ledar a hannunsa, a jikin jakar ta saka tura ledar, ta rufe zip ɗin jakar ta rataye a kafaɗa. Gyara zaman gyalen jikinta ta yi ta zauna tsab, godiya mai yawa ta yi mai kamar ya bata kayan kyauta, sannan ta yi musu sallama. Sai da aka leƙa mata don ganin babu jama'a wajen sannan ta fice daga shagon da sassarfa. Ko waige ba ta yi har ta samu wani mai Napep yana tsayawa ta fada ciki, ko ciniki ba su yi ba. Ta umarce shi su tafi da sauri. Hajjaji, lafiya ko? Mai Napep ɗin yi azarbaɓin tambayar ta da murmushi a fuskar sa yana satar kallonta ta madubi. Bayan ya lura da yawan mutsu-mutsun da take yi tana sake dafa jakar hannunta. Harara ta galla masa cike da tsiwa, ta murkuɗa baki gefe da gefe ta ce, lafiyar ce ta kawo haka. Gum yayi da bakinsa ya ci gaba da tukinsa kamar ba zai sake tanka ta ba, sai can kuma ya ce, ina muka nufa? Sharaɗa Phase 2, ta amsa a yangance, sannan ta janyo wayarta a cikin jaka ta fara daddanawa. Data ta buɗe ta hawa sannan take nan take kuwa saƙonni suka fara tururuwar shigowa. Da yawan sakonnin ƙawayenta ne suke tambayar ta tafi sai har yanzu ba bayani ne. Bata tsaya ba su amsa ba ta buɗe group ɗinsu na haɗaɗɗun mata ta yi posting. Hi ladies, zafafan kaya sun iso fa, in ji alert, gobe mu haɗe a school ku karɓi kaya, masu tsohon bashi ku karkato su kokarta su biya don wannan karan BSBS ba sani ba sabo. Sakon yana shiga ta kashe datar ta mai da wayar cikin jaka ta ci gaba da kallon hanya. Suna shiga farkon layin ta buɗe jakarta ta ɗauko babban hijabi ta sanya ta naɗa gyalen ta maida cikin jaka, ta sake ciro wani siririn farin gilashi ta kwama a idanuwanta. Ta ɗauko madubi ta dubi fuskar ta ta yi murmushi tsaf ta fito a kyakkyawar yarinya mai cike da natsuwa. Kamar matashiyar ɗalibar Islamiyya, kallo ɗaya saurayin da yake neman natsatsiyar matar aure zai mata ta gama burge shi da kayatar da shi. Mai Napep al'amarin ya girma tunaninsa, ya ma rasa ta cewa sai wa'azi kawai yake a zuciyarsa. Ana neman tsari da hatsabibiyar mace mai fuska biyu. Dan nesa da gidansa kaɗan ta umarce shi ya tsaya, 300 ya ce ta ba da kuɗin Napep, ta miƙa mishi 500. Bata jira canji ko godiyarsa ba ta yi gaba tana tako a natse tana ƙara runguma jakarta a kafaɗarta. Kanta a ƙasa har ta ƙarasa ƙofar gidan. Hajiya Fatima, barka da dawowa. Mai gadin ya faɗa da fara'arsa har yana ɗan rankwafawa saboda biyayya. Da murmushi a fuskar ta ta kalle shi ta amsa gaisuwar da yake mata da kulawa. Baba mai gadi, Daddy ya shigo ne? Ta tambaye shi bayan ta lura da katuwar motar mahaifinta da wata bakuwar mota da suke fake a cikin harabar gidan. Iya shigo ƙasa da mintuna 30 da suka wuce. Yadda kai ta yi ta ƙara shiga cikin natsuwa ta nufi cikin gidan, sauke kanta ƙasa ta yi, ba inda take kallo sai gabanta. Sama sama take juyo muryar mahaifinta daga ɓangaren falon, baki yana ta babbakar dariya. A hankali ta daga kanta ta saci kallonsa, sai ta hange shi tsaye shi da wani matashi. Daga yanayin ƙananan kayan da suke jikinsa ta gane matashi ne. Wurinsa ta nufa kamar wacce wutar lantarki ke ji, haka kawai ta ji a ranta ya kamata ta ga ko shi da waye yake dariyar nan. Ta yi mamakin dawowarsa yau ma, don san ba ranar dawowarsa ba ce. Ta ƙara gyara riƙon jakar da yake rataye a kafaɗarta, ta yi ƙasa-ƙasa da murya bayan ta isa gare su ta ce, Daddy, barka da dawowa, ina yini? Ta gaida bakon da yake tare da shi wanda gaba ɗaya rabin hankalinta ya tafi gare shi. A sace ta sake kallon shi ta ji ƙirjinta ya buga dam, da sauri ta sadda kanta ƙasa, ƙirjinta na ci gaba da bugun tara tara lokacin da ta ji tattausan kuma da daɗin muryarsa yana amsa gaisuwarta kuwa ji ta yi kamar ta rungumo shi jikinta. Kin yi ni lafiya? Kyakkyawan matashin ya sake tambayar ta yana kallon ta a kaikaice yana karantar ta duk a lokaci guda. Murmushi ya sakar mata a lokacin da ya lura da satar kallon da take mishi. Lafiya kalau, ta amsa tana yauƙi da fari da idanuwanta kamar ta manta a gaban mahaifinta take. Hada girar sama da ta ƙasa yayye murtuk ya watsa mata muguwar harara, idanuwan shi kamar za su faɗo ƙasa. Wuce cikin gida ki ba mu wuri, idiot, ya ba da umarnin hakan cikin faɗa da tsawa. Firgigit ta dawo cikin hankalinta ta juya ta nufi cikin gidan da sassarfa. Tana dab da shigewa ciki ta waiwayo ta sake kallon shi a daidai lokacin da shi ma ita yake kallo. A zuciyarsa yana mamaki, ido ɗaya ya kashe mata irin na gogaggun 'yan duniya. Ita kuwa ta jefe shi da wani mayaudarin murmushi, ta yi wani luru da idanuwanta ƙasa-ƙasa cike da salo, sannan ta buɗe ƙofar falon ta shige cikin gidan. Tunda ta shiga ciki fuskar shi ba walwala yake kallonta. Duk abin da suka yi wa juna akan idanuwansa ya faru, ransa ya ɓata ƙwarai da gaske. Shi kam ya ƙi jinin irin wannan rainin wayon, in za a yi wasa a yi wasa, amma banda tsikarar uwar miji da taɓarya.
Iyalin shi ya ɗauke su da ƙololuwar daraja kuma yana son su, yana tsananin kishin su. Ga wata martaba ta daban da suke da shi a gurin shi. Shi yasa duk yanda zai yi ya kare martabar su da mutuncin su yana yi. Tabbas ya sha alwashin cin uban Fatima idan ya shiga cikin gidan, idan ba iskanci ba me ya kawo ta gurin shi tunda ta gan shi da bako? Ƙoƙarin daidaita ɓacin ransa yayi, ya dafo kafaɗunsa domin a nutse ya waigo da fuskarsa yana kallon shi. Wani abin da ya ƙara ƙonawa Honorable rai shine ganin fuskar Usha ɗauke da lallausan murmushi, sai shafa sajen gefen fuskarsa yake yi alamun yana cikin yanayin nishaɗi. Ƙara tamke fuskar sa yayi ta alamun ba wasa, kuma duk abin da zai faɗa daga cikin ƙololuwar zuciyarsa take. Wannan yarinyar da kake gani ‘yata ce, ina nufin ‘yata wacce aka haifa min ita ta hanyar halak. Fatima sunan da na raɗa mata. A bayan ita na daɗe ban ƙara samun haihuwa ba, sai kwanaki can Allah ya sake ba mahaifiyar da ciki ta haifi yara maza guda biyu. Na raɗa musu suna Adam da Affan. Tun da ya fara zancen yake ta kallonsa da matuƙar mamaki a fuskarsa, ya gaza haƙuri dai har sai da ya katse shi. Honorable, wannan bayanin duk na menene? Wani mungun kallo ya watsa masa. Na kar ka nemi ka raina min wayo. Mun daɗe muna gudanar da harƙalla tare, ina ga ya kamata mu san tarihin juna. Don haka ka ci gaba da saurara ta kai, wannan tarihin iyalina nake baka. Ya watsa masa bakar magana mai kama da gatse. Gyaɗa kai kawai yayi da ɗan ba don ya fahimci manufarsa ba, sai dan kawai ya ji iya gudun ruwansa. Ita wannan yarinyar Fatima da kake gani tana karatu ne a Bayero University Kano. Yarinya ce mai matuƙar ƙoƙari da mai da hankali akan duk abin da ta sa a gaba. A kowane lokaci tana fifita zaɓina akan nata zaɓin, shi yasa nake matuƙar ƙaunarta. Nutsuwa da kamun kan da take da shi shi yake ƙara saka jin alfaharin samun ya kamar ta. Tabbas ina alfahari da ita a duk cikin yarana. A ƙoƙarina na kare ta daga sharrin mayaudaran samari da miyagun ƙawaye, na nemi kwakuran masu gadin ta, kuma matasa masu jini a jika suna kewaye da ita a kowane lokaci. Don in ƙara tabbatar da ita a nutsuwarta yasa na nema mata islamiyya mai matuƙar kyau da tsada tana karatu a ciki. Ko yanzu da ka ganta daga islamiyya take. Fatima ita ce babbar 'ya a wurina. Sai ƙannanta maza ƙanana guda biyu kamar yadda na faɗa maka. Shi yasa nake iya ƙoƙari na gurin kiyaye tarbiyyarta, kuma ina iya ƙoƙari na gurin kare ta daga sharrin samarin zamanin nan 'yan ƙarya da yaudara. Idan lokacin da nake buƙatar in aurar da ita zan nemi nutsatsen yaro kuma masanin addini in aura masa ita. Ina ƙara jaddada maka wannan maganar ne ba don komai ba sai don ka kiyaye. Zan iya yin komai akan duk wanda ya nemi ya taɓa min mutunci na. Iyali na mutunci na ne, duk wanda ya nemi shiga harkar su ko neman kusanci da mutunci na tabbas zai ga abin da bai taɓa tsammani ba. Wata dariya Usha mai kama da ta rainin hankali. Wannan shine kura da kallabin fatar akuya. Mamaki ne fal da zuciyarsa, ya waiwaya ya sake kallon ƙofar falon da ta zuwa cikin gidan. Murmushi ya yi sannan ya mai da hankalin shi kan shi ya ce, kar ka damu Honorable, hakan da kai yana da kyau. Ka san an ce kula da kaya ya fi ban cigiya. Na taya ka murnar samun yaran tsatsiya. Amma bari in sake tunatar da kai wani abu. Ya matsa dab da shi yadda har numfashinsa ke bugun juna. A shawarce ya kamata ka ƙara tsaurara tsaro a kanta, hakan zai ƙara taimaka maka matuƙa saboda ko da yake ba sai na buɗe maka komai a fili ba. Wannan shawara ce kyauta na baka, ka ɗauka in kana so. Furzar da iska ya daga bakin shi ya shafi kwantaccen suman kan shi da yake kwance lub gwanin ban sha'awa. Ya sha gyara gashi irin na zamani wanda manyan gayu ke yi. Idan ka matsa kusa da shi kamshi kawai yake fitarwa ta ko'ina a jikinsa. Ni bari in ci hanya, sai ka ji ni zuwa gobe da yamma. Har ya fara taka zuwa gurin motarsa, dawo da baya ya kalli Honorable da yake tsaye kikam kamar wanda aka zare wa lakka. Daga nan fa mahaɗa zan nufa, na san duk yara suna can suna jira na. Shekaran jiya na rarraba kayan nan, na san zuwa yanzu kayan sun isa duk inda ya dace su isa a sassan ƙasar nan. Zan haɗa kuɗaɗen gaba ɗaya in tura maka cikin akawunt ɗinka. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke kamar mai ciwon baki ya amsa da ƙyar. Ok, hakan yaya, Allah ya tsare, sai na ji ka. Ya amsa fuskarsa babu walwala. Yana isa gurin motarsa ya shiga ya bata wuta, mai gadi yana buɗe gate ɗin gidan ya fice da a 70. Honorable ya bi bayan motar da kallo zuciyarsa cike da sake-sake. Ransa a matuƙar ɓace yake, ya ma rasa irin tunanin da ya kamata yi. Lallai dole ne ma ya ci uban Fatima idan ya shiga ciki. Kowane iskanci ne ma ya sa ta je gaishe shi bayan ta gan shi da bako? Kai shi kam wannan zuwa Kano bai yi ta a sa'a ba. Babban abin da ya kawo shi daga yau daga Abuja wani ganawa ne da za su yi da mai girma gwamna a daren yau.
Amma baccin haka yana sati 2 kafin ya shiga Kano, kuma bai taɓa ganawa da Usha a gidan shi na Kano ba sai dai a Abuja. Da siririyar sallama a bakinta ta murɗe hannun ƙofar falon. Bata damu da sai an amsa mata sallamar ba, ta kusa kanta cikin falon tana yin waƙe-waƙe. Haka kawai take jin wani nishaɗi yana kwaranya a zuciyarta. A dan tunanin da ta yi sai ta danganta hakan da haɗuwar ta da Usha, wanda ya kwanta mata a rai farat ɗaya. Hijab ɗinta ta ɗage zuwa kafaɗarta, sai a lokacin ta lura da tsayuwar matar gidan a jikin ɗaya daga cikin windunan falon. Ta ba ƙofar falon baya, hannunta ɗaya riƙe da gefen labulen, da alamun wani abu take kallo a waje. Daga ganin yadda hankalinta ya koma ga abin da take kallo ne ya sa ta ji tana sha'awar ganin abin kallon. Don haka da sassarfa ta ƙarasa gurin windon ta leƙa don ganin me ya ɗauke mata hankali har ta gagara amsa sallamar ta. Usha ta hango a daidai lokacin da ya nufi gurin motar sai yana tafe yana wancin cike da kwalisa. Kyakkyawan matashi mai matuƙar kwarjini da cikar zati mai ɗaukar hankalin duk wata cikakkiyar mace. Ajiyar zuciya mai nauyi suka sauke a lokaci guda. Kallon kallo suka yi a tsakaninsu, fuskokinsu na bayyana tsananin ƙiyayyar da suke ma junansu. Harara Fatima ta watsa mata cike da takaici da baƙin ciki ta ce, "Ke dai kam kin shiga uku, amma wallahi an yi asarar kuɗin Islamiyya. Mace da aurenta bata daina shinshinar mazan waje ba. Wannan masifa da me ta yi kama? Ki roki Allah ya shirye ki, idan ba haka ba wallahi wutar ki daban ce." Wani banzan kallo Halima ta watsa mata sannan ta ja dogon tsaki. Kamar bakinta zai faɗo ƙasa a zafafa ta fara magana. "Wallahi kar ki sake ki min rashin kunya. Idan wutar taki ce ba sai ki saka ni ba, kin san halina tsaf, zan iya warware duk wani ɓoyayyen mugun hannunki a gaban idanun mahaifinki. Idan ya so ya yi miki baki ki bi 'ya'yan kaji ki ɗaiɗaice. Hey hey, wallahi har kin bani wata 'yar budurwar dariya." Ta yi dariya da shewar rainin hankali ta matsa duk da kunnenta. Ta rage muryar ta ƙasa ƙasa inda ko kusa da su kike ba in ba kin kasa kunne sosai ba ba za ki ji abin da suke cewa ba. Don Allah ki ba da himmar faɗar masa Anta Halima. Ki yi sauri kar ƙuda ya daga dogon bakinki mai shegen gulmar tsiya. Amma kafin nan ina so ki tuna da naki ɓoyayyen sirrin da yake a tafin hannuna. Ta yi wata dariya mai kama da ta rainin hankali. Ta je gefen bakinta alamun mugunta ta ci gaba da cewa, ba gara ma ni ba ko an tsine min zan ci gaba da zama a cikin daular gidan mahaifina ba. Wata ko idan aka dankara mata jar kati sai dai ta tattara kayanta ta koma gidan Malam Shehu wanda bai aje ba bai ba wani ajiya ba. A ci gaba da sharɓar arniya mai shakin miyar kuka. Dariya ta kyalkyale da shi bata saurari amsar da za ta bata ba ta nufi hanyar da zai sada ta da ɓangaren da ɗakin ta yake. Ke Fatima, ke Fatima! Mahaifinta ya shigo cikin falon yana kwala mata kira cikin fushi da hargagi. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.